Bankuna a Najeriya sun kaɗu bayan da mutanen gari suka fara ƙin amincewa da karɓar tsofaffin Naira 500 da kuma 1,000. Hukuncin da Kotun Ƙolin Najeriya ta yanke na cigaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗi na Naira 500 da kuma Naira 1,000 har zuwa ranar 31 ga watan Disamban shekarar 2023 ya gamu da ƙalubale daga al'ummar ƙasar. Ƙin amincewa da karɓar tsofaffin takardun kuɗin ya biyo bayan shirin da gwamnatin tarayya da kuma Babban Bankin ƙasar CBN ya yi bayan hukuncin kotun. A halin da ake ciki dai, bankuna sun fara aiwatar da cire kuɗi na Naira 100,000 ga kowane kwastoma a kowane mako. Duk da haka dai, mutane na ƙin karɓar takardun tsofaffin kuɗi daga bankin. A cewar wani babban jami'in bankin, abokanan hulɗar suna cewa dole ne a samu wata sanarwa a hukumance da za ta sa su amince da karɓar tsofaffin takardun kuɗi na Naira 500 da kuma Naira 1,000. Da yake magana bisa hukuncin, ya buƙaci da a sakaye sunansa. Ma'aikacin bankin da ke shugabantar ɗaya daga cikin bankunan Najeriya ya ce kwastomomin da ke zuwa bankin nasa na ƙin karɓar takardun kuɗi na Naira 500 da kuma Naira 1,000. Kuma na gwada ba mu wani takardar Naira 1,000 domin ya je wani gidan abinci a Lagos ya siyo min abinci, amma suka ƙi karɓa. Na ba wani mutum Naira 500 ya yi amfani da ita wajen shiga motar bas, amma daga bisani ya dawo min da ita, inda ya bayyana min cewa masu motocin sun ƙi karɓa. A game da tsohuwar takardar kuɗi kuma ta Naira 200, shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya yi bayani akan a cigaba da amfani da ita, inda 'yan ƙasar suka karɓa suka amince suka cigaba da yin amfani da ita. Har ila yau dai, ma'aikacin bankin ya tabbatar da ƙa'idar cire kuɗi, ya ce suna ba kowane kwastoma Naira 20,000 a kowace rana. Da aka tuntuɓi daraktan muƙaddashin sashen sadarwa na CBN, Dr. Abdulmumin Isa, ya ce babu wata sanarwa a hukumance kan karɓar tsofaffin takardun kuɗin. An kuma lura da cewa a jihar Lagos da kuma Ibadan, abokanan hulɗar bankuna sun bayyana cewa ba za su ci gaba da karɓar tsofaffin takardun kuɗin ba. Sun yi mamakin ganin yadda wasu bankuna suka fara bayar da tsofaffin takardun kuɗin ba tare da wani umarni daga sama ba. Wani ma'aikacin ɗaya daga cikin bankunan ya shaida wa jaridar Vanguard cewa bankin nasa ya fara raba tsofaffin takardun kuɗi a ranar Litinin da ya gabata, inda ya bayyana cewa babban bankin ya mayar masa da tsofaffin kuɗaɗen da suka kai ajiya a can. Wata mata ta bayyana cewa ta yi da nasarar karɓar Naira 30,000 na tsofaffin kuɗaɗe daga banki, wanda za ta yi amfani da su saboda harkokin kasuwanci da kuma hada-hadar yau da kullum. Inda ta bayyana cewa ta je kasuwa kuma 'yan kasuwa sun ƙi karɓar kuɗin, yayin da masu babura ma ke ƙin karɓar kuɗaɗen. Na ciro tsofaffin takardun kuɗi har na Naira 30,000, amma abin takaici na hau babur, inda mai babur ɗin ya bayyana min cewa ba zai karɓa ba. Sai da na kira wani yaro ya kawo min 500 tukuna na sallame shi. Ta ce ko da yake dai babu wani bayani a hukumance daga Babban Bankin Najeriya, inda ya bayyana cewa a cigaba da karɓar tsofaffin takardun kuɗin bayan hukuncin da kotun ƙoli ta yanke, akwai fatan al'amura za su daidaita a nan gaba, nan da kwanaki masu zuwa. Da yake tsokaci game da matsalar kuɗin, Tajudeen Olaniyanka, shugaban Huayon Capital da Partners, da a ce an ƙaurace hukuncin da Babban Bankin ƙasar na CBN ya yi na gindaya wa mutane sharaɗin adadin kuɗaɗen da za su cire a watan Janairu zuwa watan Fabrairun shekarar 2023, lokacin da takardun kuɗin suka daina aiki. Kasancewar CBN bai fitar da wasu isassun kuɗaɗe ba domin maye gurbin tsofaffin kuɗaɗen da ya karɓa, sannan kuma ba za a iya samar da maƙudan kuɗaɗen da zai taimaka wa jama'a ba, gwara a dawo da tsofaffin kuɗaɗen. Ba za a iya ɗaukan kuɗi a POS ko na'urar ATM ba, saboda haka wahalhalu suka ƙaru. Da yake jawabi bayan hukuncin kotun da kuma bin umarnin da bankuna suka yi, Malam Garba Kurfi, babban jami'in gudanarwa na kamfanin APT Securities and Foreign Limited, ya ce wannan ci gaba ne mai kyau kuma zai kawo sauƙi wajen ƙarancin kuɗin da ake samu a ƙasan. Amma zai fi kyau da CBN ya bayar da umarni da cewa a ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗaɗen. Har ila yau da ya kamata ita ma gwamnatin tarayya ta bayar da sanarwa ta yadda za a yarda da matsayin dokar. Umarnin da aka bai bankuna na ci gaba da karɓar takardun kuɗi na Naira 500 da kuma Naira 1,000 bisa hukuncin kotun ƙoli. Umarnin da kotun ta baiwa bankuna na ci gaba da karɓar takardun kuɗi Naira 500 da kuma Naira 1,000. Idan CBN ta bi wannan hukuncin, zai taimaka wajen kawar da rashin tabbas da kuma ruɗanin da al'umma ke ciki na hana amfani da tsofaffin takardun kuɗin a ƙasar. Wannan hanyar ci gaba ne, kuma a ra'ayina idan bankuna suka fara ba da tsofaffin takardun kuɗi kuma suka ba da dama a rinƙa ciran kuɗaɗen a kan ATM, zai taimaka sosai wajen wahalhalun da ake sha, inji wani matashi. Da yake mayar da martani, Mr. David Andori, mataimakin shugaban kamfanin Highcam Securities, ya bayyana cewa tunda Babban Bankin Najeriya CBN ya kasa samar da wadatattun kuɗaɗen da za su ishi al'ummar ƙasar, hakan ya jefa mutane cikin wahalhalu. Tabbas dawowa da tsofaffin takardun kuɗaɗen a halin yanzu zai taimaka sosai wajen magance matsalar. Idan da tun farko CBN ya buga wadatattun kuɗaɗen da za su maye gurbin waɗannan tsofaffin da aka karɓa, da tuni tattalin arziki bai samu wannan matsalar da ya fuskanta a halin yanzu ba, kuma da ba a sanya mutane cikin wahalhalun da suke ciki a halin yanzu ba.